A Madina suka sauka. A wannan sura, Suratul Araf, tana da ayoyi 205 a ƙira'an Hafsu, amma tana da ayoyi 206 a ƙira'an Warshu. Hakika an rawaito cewa wannan sura, Suratul Araf, ta sauka ne kamar yadda wato Suratul An'ami ta sauka. Ita ma ta sauka ne daf'atan wahida ko jumlatan wahida, ba kaɗan kaɗan suka sauka ba. Sannan a ita Suratul An'ami wadda muka ƙare karanta ta, ita ce surar da ta wato dukkanin abin da ya rarraba tsakanin Lan'ami da La'arafi na bayanai waɗanda suke na ƙisso. Suratul An'ami ta taro su baki ɗaya. Shi yasa ana kiran Suratul An'ami usulul aqaidi wa kulliyatud din, usulul aqaidi wa kulliyatud din, wanda mun riga mun gabatar da zance a cikinta tun a baya. To wannan sura da muka shiga yanzu, Suratul Araf, ita tana matsayin kamar sharhi ne, sharhin Suratul An'ami. To Suratul Araf ke. Suratul An'ami matani ne, Suratul Araf shine sharhin matanin Suratul An'ami. Musamman ma wato a Suratul An'ami, in ta ɗauko kissa tana takaitawa sai ta wuce, in ta ɗauko bayani sai ta takaita sai ta wuce. To wannan surar, Suratul Araf, in aka ɗauko kissa sai an dire. Kaga zai zama kaman wato sharhi ne da kuma ƙarin bayani daga abin da Suratul An'ami ta takaita, musamman ma gamewar manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kissoshin manzanni waɗanda suka zo kafin shi, da kuma halayen annabawan da kuma halayen al'ummarsu, mabiyansu. Hakika Suratul An'ami ta tattara ne a bisa bayanin halitta. Suratul An'am tana bayani ne akan halittun Allah tabaraka ta'ala. Shi yasa farkon surar zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa: "Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, thumma allazina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qadi ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun." Da kuma bayanai na zamanai waɗanda suka shuɗe kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wato Allah tabaraka ta'ala ya halakar da su. Zaka je yana cewa: "Kama halakna min qablihim min qarni", kamar yadda muka halakar da wato zamanai kafin su. Sannan kuma ta tattara ne a bisa ambatan labarin manzanni da kuma kissoshi masu yawa game da rayuwarsu. To ita wannan Suratul Araf da muka shiga yanzu, ita kuma tana bayani ne daki daki, dalla dalla, wato kamar tana yin sharhi a bisa abin da ya wuce. Idan aka ɗauko kissa wadda aka takaita a cikin Suratul An'am, to a wannan sura, Suratul Araf, zaka ga an baje ta sosai, an shimfiɗe ta, an karanto ta tun daga farkonta har ƙarshenta. Kamar misali kissar Annabi Adamu alaihi salam. Kuma wannan sura tana bayanin kissoshin sauran manzanni da al'ummatansu da kaifiyar yadda Allah ta'ala ya halakar da su, mafi cikar bayani. To menene abin da ita wannan sura da za mu shiga take so mu sani? Me take so ta karantar da mu? Ya kamata kafin mu shiga mu san ita surar akan me za ta yi mana magana, domin mu shirya mu karɓi abin da saƙon da Allah tabaraka ta'ala ke so ya sanar da mu. Wato abin da take so ta sanar da mu shine tana so ta zaburar da mu ne a bisa bin abin da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Wannan sura ba, Suratul Araf, tana zaburar da mu ne a bisa mu dage, mu himma, mu ƙoƙari mu zama muna karɓan saƙon Allah wanda ake gaya mana a cikin wannan littafi mai tsarki na daga sha'anin tauhidi da hukunce-hukunce da kuma tahaziri, wato faɗakarwa. Musan tauhidi, Mu san hukunce-hukunce, mu san kuma faɗakarwa. Duk abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana a yi, mu bari, abin da ya ce a yi, a yi. Sannan mu yi wa Ƙur'anin biyayya, shine mu yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Sannan yana tsoratar da mu daga bin shedan. Wannan sura Allah yana tsoratar da mu daga yi wa shedan biyayya. Kuma sura tana gaya mana irin bala'o'i da masifu da irin azabu waɗanda suke samun mutumin da ya bar hanyar Allah ya bi hanyar shaidan. Wannan sura tana sanar da mu wannan, kuma za ta ba mu kissoshin waɗanda suka taɓa bin hanyar shaidan da irin abin da suka haɗu da shi a rayuwarsu har ƙarshensu, saboda mu da muka zo daga baya mu sani cewa bin hanyar shaidan ba hanyar bin zaman lafiya ba ce. Saboda haka za ta karanta mana duk abin da suka haɗu da shi na halaka a duniya da kuma azaba a lahira. Domin wato ita surar tana cika mana abin da Suratu Lan'ami ta ƙarasa mana da shi na cewa inna rabbaka sari'ul iqabi wa innahu lagafurur rahim. Sani cewa Ubangijinka mai gaggawar azaba ne, sannan kuma shi wallahi mai yawan gafara ne kuma mai jin kai. To, surar ta fara da ramzi, shine zaurance. Idan magana ta girma, musamman in ta shafi asiri, to da zaurance ake yin ta. Tsakanin Allah da annaba akwai soyayya, wannan soyayya tana buƙatar asiri. Su kuma bayan Allah sun ce lisanul mahabbati a'jamiyyun li ghairi ahli, walakinahu lisanun arabiyyun mubin. Harshen soyayya bagware ne ga mutanen da ba ahalansa ba, amma kuma harshe ne na Larabci mai tsananin fasaha ga wanda suka fahimce shi. In dai mu mutane muna so mu isar da sako na sirri tsakaninmu da juna, mukan yi zaurance. To idan Allah yana so ya isar da sakonsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na asiri, to ashe shi ya fi cancanta ya masa zaurance, shi da shi suke ganewa. Shi yasa zaka ji surar ta fara da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Alif shine farkon sunan Allah, lam ƙarshen sunan mala'ika Jibril, mim farkon sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sad kirayi ne as-sadiqul masduq, sako daga Allah ta wasu da Jibrilu zuwa zuciyar Annabi Muhammadu mai gaskiya abin gaskata. Shine ma'ana. Waɗannan harufa wato ana rubuta su ne da sura na kalma, sura ne na kalma wadda take ma'abociyar harufa guda huɗu, amma mu in mun tashi karantawa to muna karantawa ne da sunayen waɗannan harufa, shine alif, lam, mim, sad. Ka gani ko? Ya bayyana da surar kalma, amma a wurin karatu muna karantawa ne wato da sunan harufa guda huɗu. Menene hikimar buɗe wannan sura da waɗannan harufa? Ba ma ita kaɗai ba, irin su alif lam mim kaf he ye a yin sad, alif lam mim re, alif lam re, sad, kaf nun he mim a yin sin kaf. Menene hikima duka a cikin bayyanar da irin waɗannan rumuzu da Allah tabaraka ta'ala yake yi a farkon surori, waɗanda ba su da wani, wato ba su da ma'ana abun fahimta banda yadda ka ji su? Wato Allah yana yin haka ne tambihi, faɗakarwa, saboda shi mai sauraro ya samu ya natsu, ya sani za a gaya masa wasu muhimman maganganu, amma kafin nan a janyo hankalinsa, ya kawo hankalinsa da tunaninsa domin a sanar da shi wani abu wanda zai amfani rayuwarsa.
Shine dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala ke buɗe, wato ma'anar shi kaman ala ne ko waha. Waha inna hazal hibba gaibu ilahina wa qalbul wara wa zati fihi tajallati. Waha, kai bar abin da kake juyo in gaya maka, inna hazal abda, cewa wannan bawa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gaibu ilahi ko ala bajalil muhtaru duna sawa'i ala bajalil mahmud ma asha aishu. Ala ana janyo hankalinka ne wai ka tara hankalinka ka faɗaka, kamar tambihi ne Ubangiji tabaraka ta'ala ne da kaje ce alif lam mim alif lam re kaf he ayin sad, kamar yana ga wa bayi ne cewa attention.
Yes.
Shine ma'ana, shine ma'ana duk waɗannan ramzozin Allah ne ke cewa da mu attention. To idan bawa ya sara ya miƙe ya tsaya ya gyara zama, to sai Allah ya sanar da shi. Wato kamar Allah yana cewa ana Allahu afsiru, shine alif lam mim sad. Ana Allahu afsiru, ni Allah Tabaraka wa ta'ala zan yi bayani daki daki dalla dalla akan abin da zai amfani bayi. Zan rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Kila kuma ma'anan shi ya takaita ne wato daga al-Mustafa, ya ayyuhal Mustafa al-Mukhtar li risalatina, shine alif lam mim sad, ya ayyuhal Mustafa al-Mukhtar li risalatina. Ala al-Mustafa al-Mukhtar min ma'shar al-bidi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'd buruzu tajalli zati awwal abidin wa wasilatul ahwali fil batni wal qabdi. To shine ma'ana wato takaitacce da Allah tabaraka wa ta'ala yake so mu tara hankali domin mu sani. A suratul Araf makkiyatu, wannan sura a Makka ta sauka. Illa was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri iz ya'luna fi sabti iz tatihim hitanu yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Wannan ita kadai zuwa ayoyi guda 8 su kadai ne ba a Makka suka sauka ba, a Madina suka sauka. Ayoyi ne guda 8 ko kuma ayoyi guda 5 tun daga wasu an liƙaryati har zuwa ayoyi guda 8 ko kuma guda 5. Mi'atani wa khamsu aw sittu ayatin. Wannan sura tana da ayoyi ɗaya ɗaya har guda 205 a kira'an Hafsu. A kira'an Warshu tana da ayoyi ɗaya ɗaya har 206. Me ta fara da shi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi tauhidi ne, Arrahmani tafridi ne, Arrahimi tajridi ne. Bismillahi takhalli ne, Arrahmani tahalli ne, Arrahimi tajalli ne. Bismillahi ibada ne, Arrahmani ubudiyya ce, Arrahim ubuda ce. Alif Lam Mim Sad. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Allah shine mafi sani da manufar waɗannan haruffa. Asraru asirai ne alqaha Allahu fi kitabihi, Allah tabaraka ta'ala yake sakawa a cikin littafinsa. La ya'lamu ahadun ma'anaha, babu wani ɗaya daga cikin malamai da ya san ma'anan wannan haruffa illa man istahaqqa ilmuhu, sai wanda wato ya cancanta Allah ya sanar da shi daga cikin arifai masana Allah. Yulhimuhu Allah, Allah yana sanar da shi idan ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, gwargwadon irin fahimtar da ya ga dama, ba mai ce da shi dan me. Wala yuktabu, amma komun ma'arifarka, komun yalwar ƙirjinka, komun haskenka, idan aka sanar da kai ka sani ba a rubuta a fil auraki. Asirai ne waɗanda ba a rubuta su a cikin takardu. Wala yunzaru bil ahdaqi, ba a iya kallon su da ido ko da a rubuta ne, ido bai isa ya gansu ba.
Hazihi arba'atu hurufin, waɗannan harufa ne guda huɗu: alif, lam, mim, sad. Harufa ne guda huɗu. Wa minhum, daga cikin malamai, man yaqulu, akwai wanda yake cewa alif, ma'anan alif Allahu, shine Allahu. Lam, ma'anan lamun Jibrilu, shine mala'ika Jibrilu. Mim, ma'anan mimun Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadun, ma'anan sad jasad Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine kwasfan jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine sadun din, kwasfan jikin Annabi. Me yasa malamai suka yi wannan fassara? Saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara mar yadda, su ila an tambaye shi ma huwa sadu, aka ce ha hibrul umma, kai ne Annabi ya maka addu'a ya ce Allahumma allimu ta'wil, gaya mana menene sadu ɗin nan. Sai ya ce jabalun kana bi Makkata qabla an yakhluqa Allahu al-layla wan nahara. Ya ce wani dutse ne a cikin garin Makka, Allah ya halicci wannan dutse tun kafin ya halicci dare da rana. Allah ya halicci wannan dutse tun kafin ya halicci dare da rana, ai qabla wujudil kainati. Ma'ana Allah ya halicci wannan dutse tun kafin ya halicci kasantattu. Wa haza isharatu ila jasadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana ishara ne, wannan dutse yana nuni ne ya zuwa jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Fa inna turbatahu min Makka, domin turbayan da aka ɗiba aka halicci jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka turbayar take. Allahu, shi Allah, idza arada an yukawwina insanan, idan yana so ya kasantar da halittar dan adam, fi badani ummihi, a cikin cikin babarsa, ya amurul malaku, sai ya umarci mala'ika, ya huzu qabdatan min al-ardi, ya je ya jinko turbaya daga ƙasa, wa yajma'uha, ya hada ta wuri guda, ma'al maniyu, tare da maniyin ubansa da na uwarsa, fa ya takhallaku jasadul insani. To daga nan sai a halicci jikin mutum. Duk inda kaga mutum ya mutu, a inda ya mutu a nan aka ɗebo ƙasar da aka halicce shi. Faman kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu bi ardin siwaha. Saboda haka duk inda kaga an wa mutum kabari an binne shi, to a wannan wurin aka ɗebo ƙasar da aka yi shi daidai wurin. Fa mahallu dafnihi, mahallin inda aka binne mutum, wato kabarinsa, huwa mahallul lazi ukiza minhu turbatuhu aslan, nan ne wurin da aka ɗebo turbayar da aka gina jikin shi tun farko. Li'anna al-arda, domin cewa ita ƙasa, shakat ila rabbiha, lokacin da ake ɗebo ƙasar da aka ɗebo ƙasa wanda aka halicci Adamu alayhi salam, ta yi kuka, ta kai ƙara wurin Ubangiji tabaraka ta'ala. Qalat, ta ce uki zan minni ajza'u, ya Ubangiji, ka bari ana ta ɗiban ɓangare ɓangare a cikin jikina. Fa awa Allahu ilaiha, sai Allah ya mata wahayi ya ce mata sa'aruddu ilayki ma ukhiza minki bi atyaba wa ahsana mimma kana. Ni na yi miki alƙawari da sannu zan dawo miki da abin da aka ɗiba daga jikinki, kuma idan na tashi dawo da shi, zan dawo da shi mafi tsarki, mafi kyawu fiye da yadda aka ɗiba a jikinki. Fali haza yuksalul mayyiti wa yukfanu qabla an yudfan. Saboda haka kaga idan mutum ya mutu ake wanke jikin shi, a saka masa likkafani fari kafin a binne shi, saboda alkawarin da Allah ya wa ƙasa. Ya mata alkawarin cewa ƙasar da aka ɗiba a jikinki, in za a dawo da shi, za a dawo da shi fiye da yadda aka ɗiba. Zan kyautata shi, zan tsarkake shi, sannan in dawo miki da shi. To wannan shine dalilin wanke gawa da tufatar da gawa, sannan a saka ta a cikin kabari. Fali haza, saboda haka fa turbatul lati dammat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi wasallam.
Kaga turbaya, wato ƙasar da aka binne Annaba a cikinta sallallahu alaihi wasallama, fil Madinatul Munawwara, a cikin Madinan nan mai daɗin ƙamshi a bar haskakawa, hiya abdalu ajza'ul ardi, ita ce mafificiyar dukkan Wato ɓangarorin ƙasar duniya baki ɗaya ta fi ko'ina tsarki. Li'anna minha takawwanat khilqati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin daga wannan wuri inda kaga an binne shi, daga nan aka ɗebo ƙasar da aka halicci jikin shi. Yasa shi muke cewa wai darihul ladal azra bihi tasdatil ardu fa min dunihi al-kursiyyu wal arshu wal hawdu. Darihun bihi amsa Muhammadu raqidan bihi al-ilmu wat taqwa bihi al-karamul mahdu. Darihun bihi amsan nabi wa hawlahu wazira wa hal dammat li ashbahihim ardu babu. Wa ba'daha, to bayan wannan turbaya da take Madina, alka'abatu, sai daidai inda aka gina Ka'aba, ɗakin Ka'aba. Amma daidai saitin inda kabarin Annabi yake ya fi inda Ka'aba take.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya fi ko ina tsarki a duniya, ya fi Ka'aba, ya fi masallacin Kudus, ya fi kursiyu, ya fi al'arshi, ya fi sammai da ƙasai duka da abin da yake cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa ta'ala bai da bawan da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwan da muka zana su, su kuma duka bayi ne. Wani abin zai mai girma a kwakwalwar shi, ya ce yanzu kabarin Annabi shi ne za a ce ya fi Ka'aba, kabarin Annabi shi ne za a ce ya fi masallacin Kudus. Sai mu tambaye shi menene a cikin Ka'aba, ya gaya mana abin da ke cikin Ka'aba. Kamun zuwan Annabin ma gumaka ne da a ciki. Annabin ne ya zo ya kore su, ya faffasa su, ya tsarkake su.
Alaihi wasallam.
Ko zai ce mana Allah ne a cikin Ka'aba? To Ka'aba ɗaki ne, saboda haka Ka'aba baiwa ce, masallacin Kudus bawa ne, Annabi ma bawa ne. To a cikin bayi wanne ne babba? Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ne babba, saboda haka Annabi ya fi su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ce wa ba'daha, bayan Rawdatu Sharifa al-Mubaraka, babu kamar ƙasar da aka gina Ka'aba ɗakin Allah. Wa ba'daha, bayan ƙasar Ka'aba, Baitul Maqdisi, babu inda ya kai masallacin Kudus tsarki a faɗin ƙasar Allah. Wa ba'daha, bayan masallacin Kudus, al-Kufatu, sai kuma Kufa inda Sayyidina Ali ke. Hiya al-haramur rabi, nan ne harami na huɗu. Harami na farko Ka'aba, harami na biyu Madina, harami na uku masallacin Kudus, harami na huɗu Kufa. Wa yastagriqu Bagdada, Kufa tana dilmiyar da Bagdada da asiran da ke cikin Bagdad. Kasan waɗannan su ne mafi tsarkin wurare a musulunci a duniya duka, ba inda ya kai su waɗannan wuraren da aka ambata. Hazihi abdal biqa'il ardi, waɗannan su ne mafifitan buguguwan ƙasar duniya. Fa kaifa takunu turbatun nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinatil Munawwara wa aslan warada annaha fi Makka? Yaya za a ce turbayar da aka halicci jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama tana wato Madinatul Munawwara ne, alhali asali an ce kuma a cikin garin Makka take? To ya abin ya canza? Kila waɗansu malamai suka ce innahu lamma ja'a dufanu, lokacin da aka yi ruwan dufana, akhadha turbatal Mustafa sallallahu alaihi wasallama, ruwan dufana ya tafi da ƙasar turbayar da aka ɗiba aka halicci jikin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ruwan dufana ya tafi da ita min Makkata, daga garin Makka, ilal Madina. Da ruwa ya zo ya kwarara akan ta, sai gangarar da ita, sai da ya kawo ta Madina, sai ya batta a wurin. Fali haza, saboda haka saratin Madina, Madinatul Munawwara ta kasance ta zamanto, wato ta zamanto mahallin dafnihi, nan ne mahallin a binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda aka binne jikinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kitabu haka ke ko? Wato asali Ƙasar turbayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka take. To amma bayan an yi ruwan dufana, ruwan dufana ya zuba a duniya, sai ya tadda wannan turbaya ya zuba a kanta, ya gangarar da ita, ta yi ta tafiya ba ta zame ko ina ba sai da aka zo Madinatul Munawwara, sannan wannan ƙasa ta yi birki a wurin. Dalilin da yasa aka binne jikin manzan Allah a Madina kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma asalin ƙasar daga Makka ne. Ya ce kitabun, wannan littafi, unzila ilaika, an saukar da shi ne zuwa gare ka, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kada ya kasance harajin wani kunci, minhu, daga wannan littafi da aka saukar maka, fi sadrika, ya kasance a cikin kirjinka, saboda zagin makiya da kyara da sharri. Za a ce kai mawaƙi ne, za a ce kai boka ne, za a ce kai mahaukaci ne, za a riƙa faɗin maganganu. To kada ka bari zuciyarka ta yi kunci daga saƙon da kake isarwa na wannan littafi da aka saukar maka. An saukar maka ne litun zira bihi, domin na menene? Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi, domin wato kai wa'azi da shi alqur'ani din, kai gargaɗi, ka gargaɗi suwa kafirai, wa zikri lil mu'minin, kuma ka tunatar da mu'minai. Su kafirai gargaɗi za ka yi musu, su ko mu'minai tunatar da su za ka yi, domin sun san zancen tun alastu bi rabbikum. Ka tunatar da su, za su tuna. Su ko kafirai dama ba su ji ba, so za ka yi musu gargaɗi. A cikin wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana sanar da mu cewa ya saukar da alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya gargaɗi mutanensa, su ne ahlu Makka, mutanen garin Makka da kuma sauran mutanen duniya ga baki ɗaya. Sannan kuma ya tunatar da ma'abuta imani, domin tunatarwa tana da amfani kuma tana da tasiri a cikin zuciya. Saboda haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora wa kansa sai ya shiryar da halitta duka. Himmar annabi ta shiryar da halitta ne duka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa yake shiga damuwa in yi wa'azi, yi wa'azi, yi wa'azi, sai ya zo ya kwana sallah da kwana yana kuka, yana ganin wai shi ya takaita ni, in ba dan ya takaita ba wai yanzu da kowa ya ba Allah. Sai Allah ya ce fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. Kar ka bari wani kunci ya shiga cikin kirjinka ya takura zuciyarka. Kai dai ka yi gargaɗi ga waɗanda suke kafirai, sannan kuma ka tunatar da waɗanda suke muminai. To ko da yaushe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana ɗora wa kansa shiryar da halittu ne baki ɗaya. To kuma su kafirai suna faɗin ƙazaman maganganu miyagu game da sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi sallama, su ce da shi boka, su ce da shi masihirci, su ce da shi mawaƙi, su ce da shi mahaukaci. Duka suna gaya masa ma abin da ya fi haka. Sannan a aikace suna aikata masa ayyuka irin na izaya wanda zai kuntata zuciyar bawa ya sa shi cikin damuwa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya masa walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluna. Hakika lallai mun sani cewa kai ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kirjinka yana yin kunci a game da abin da kafirai suke faɗa a gare ka irin na izgili. Ana gaya maka abin da bai dace da martabarka ba, suna gaya maka abin da bai dace da martabarka ba. A cikin suratul Nahl sai ya ce masa wasbir wa ma sabaruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri, domin kuwa haƙurinka ba zai zama face domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kada ka yi baƙin ciki saboda su, sannan kada ka kasance a cikin kunci daga makircinsu da suke shirya maka da kuma izgili da suke maka. Sannan a cikin suratu Hud Ubangiji ya ce fala allaka tarikun ba'd ma yuhi ilayka wa ba'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzu naw ja'a ma'ahu malakun innama anta nazirun wallahu ala kulli shay'in wakil. Wannan duka Allah tabaraka ta'ala yana gaya masa ne domin ya tara hankalinsa wuri guda, ya daina shiga cikin kunci da kuma damuwa. Shine Allah ya ce kitabun unzila ilayka. Haka yake ko?
Na'am.
Littafi ne wanda yake mun saukar da shi zuwa gare ka, wa yani a unzila ilayka haza kitabun anzalahu Allah ila Muhammadin. Allah ya saukar da shi ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huwa alquran, shine alqur'ani. Alqur'ani jami'i ne, mushafi ne, kamilun, karimun, ɗahirun, mutahharun, la yamassuhu illa al-mutahharun. Sabanin Injila da Attaura. Littafin Attaura tsagwaron shari'a ce zalla, littafin Injila tsagwaron hakika ce zalla. Littafin Alkur'ani shine taro tsakanin shari'a da hakika, sai ce ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abu da ya rage. Shi yasa in kaga mutum ya musulunta a ƙarƙashin jagor, ya kafirta a ƙarƙashin jagoranci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to san zuciya ya bi. Amma Kiristoci da yawa abin da kaga suna faɗi ɗin nan, nauyin haƙiƙar da take cikin littafinsu ita ta janyo musu halaka. Irin yadda Allah yake magana ba dole ba ne ƙwaƙwalwarsu da zuciyarsu ta iya fahimta ta ɗauka su aje ta daidai kamar yadda Annabi Isa zai aje ta daidai. To su ba su iya ɗaukar ta daidai, sai su fassara ta da wata ma'ana daban, a ce Allah ɗa, Allah uba, Allah Allah, wanda magana yake na isharu. To amma Alƙur'ani kamili ne, littafi ne kamili. Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ya zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fala yakun fi sadrika harajun, wato kada ka yadda ya kasance akwai wani irin kunci fi sadrika a cikin kirjinka, minhu an tuballigahu makhafata an tukazzaba. Kar ka ji wani kunci ko wani damuwa ka ce wai ba za ka isar da sako ba dan kada a karyata ka. Ka isar da shi kawai. La ya duk sadruka bi tablighi haza, kada zuciyarka ta kuntata saboda isar da wannan sako na Alqur'ani allazi nuzila alayka, wanda aka saukar da shi zuwa gare ka. Litunzira bihi, wato an saukar maka da shi ne ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam domin ka isar da shi, ka yi gargaɗi da shi, wa zikira, domin ka tunatar da shi, lil muminina, ga muminai. Babu ulama, waɗansu daga cikin malamai, ya ƙuluna, suna cewa fi haza taqdimun wa ta'khirun walakin laysa kazalika. Waɗansu malamai suna cewa wai a cikin wannan aya akwai taqdimi, akwai ta'khiri, an gabatar da farko a ƙarshe, aka gabatar da ƙarshe a farko. Shi wuce ba haka ba ne. Zaka ji ya ce kitabu nunzila ilaika, Alƙur'ani littafi ne da muka saukar zuwa gare ka, litunzira bihi, domin ka gargaɗi kafirai da shi, wa zikira, kuma ka tunatar da shi, lil muminina, ga waɗanda suke muminai. Fala yakun fi sadrika harajun minhu. Suka ce wai haka ne kamata ya zama, haka ne kamata ya zama. Sai bayan an faɗi abin da ake so ya yi, sai a ce masa kuma kada ka bari wato zuciyarka ko kirjinka ya kuntata ka ce ba za ka isar ba dan kar a karyata ka. Bal shi wai cewa ba haka ba ne. Kaddama na hayahu, Allah ya gabatar da haninsa awwalan farko, la yakun fi sadrika, kar ka yadda ya kasance a cikin kirjinka harjin wani kunci ko da ɗan kaɗan, min tabligi hazal lazi nazzala alayka, daga isar da wannan sako wanda aka saukar da shi a gare ka. Li'annahu anzalahu alayka, domin cewa shi Allah ya saukar da wannan Alqur'ani gare ka, litunzira bihi, domin ka gargaɗi kafirai da shi, wa zikira, kuma ka tunatar da shi, lil mu'minina, ga mu'minai. Lamma kana inzaru, lokacin da gargaɗi ya zamanto, wa zikira, da kuma tunatarwa, wa tabligu, da kuma isar da sako, ya qatadi hidayatahu sallallahu alaihi wasallam lil khalqi, Wato yana hukunta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiryarwa ne ga halitta. Kaga al-inzaru shari'a ne, azzikira dariƙa ne, at-tabligu haƙiƙa ce. To duka da su annabi ke shiryar da halittar Allah baki ɗaya. Tunda abin ya zama haka, qaddama lahu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya fara gabatar masa Allah ya kuna fi sadrika, sai Allah ya gabatar da bashi haƙuri tukun kamun ya gaya mai abin da zai yi, sai ya ce masa kai haƙuri. Ka san duk mutumin da ya zo zai magana da kai, yana zama sai ce wani dan Allah kai haƙuri, kai ka san magana da zai gaya maka akwai damuwa a cikin ta. Shi yasa aka fara gabatar da haƙuri kamun a gaya mai saƙon da zai isar. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, sannan aka ce masa litunzira bihi wa zikra lil mu'minina, saboda saƙon da za a saukar masa da shi wanda zai je ya isar da shi saƙo ne wanda yake za a zage shi, za a kyare shi, za a yi masa izgili, za a dora masa mahaifar dabba. To shi ne Allah ya ba shi haƙuri tun kafin a gaya masa aikin da zai yi da saƙon da aka saukar a cikin zuciyarsa. Ai Allah ya kuna fi sadrika, ka yi haƙuri, kada ka yadda ya kasance a cikin ƙirjinka harajin kunci. Fa inna Allah, domin Allah Tabaraka wa ta'ala nasiruhu shine mai taimakonsa, wa mutammimu amrihi shine mai cika al'amarinsa. Ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Wato wannan sura, kamar yadda muka faɗi, ita wannan suratul Araf sura ce wadda take da girma ƙwarai da gaske, kuma idan mutum yana karanta ta duk ranar Juma'a ba za a yi masa hisabi ba ranar alkiyama. Duk mai karanta ta duk ranar Juma'a ba za a yi masa hisabi. Idan kuma mutum yana karanta ta kowane wata sau ɗaya, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka shi daga cikin waliyai waɗanda babu tsoro gare su a duniya kuma babu ɓacin rai a gare su ranar lahira.
Allah.
Haka yi. Shafi nawa ne? Da 71 ko 70?
70.
To, ittabi'u ka annahu unzila ilayna kitabun unzila ilayka litunzira bihi wa zikra lil mu'minina fala yakun fi sadrika harajun minhu.
Na'am.
Yace a ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ya ku mu'minai, ku bi abin da aka saukar da shi zuwa gare ku daga wurin Ubangijinku a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A nan wurin akwai magana guda biyu, wato ku bi abin da aka saukar muku shine Alkur'ani, ko kuma ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani saukar da shi aka yi, manzan Allah ma saukar da shi aka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ji Ubangiji na cewa qad ja'akum minallahi nurun, sannan wa kitabun mubin. Hakika haske ya zo muku daga wurin Ubangijinku da kuma littafi mai bayani akan halal da haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa kitabullahi nadiq, alqur'ani ana kiransa kitabullahi samit. To shine Allah ke gaya mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. A cikin wannan aya akwai ishara cewa mu bi umarnin Alqur'ani, mu gujewa hane-hanen Alqur'ani, wato wanda yake shiryarwa a bisa ingancin da'awar soyayya. In dai kana son Allah da gaske, to ka bi Alkur'ani da gaske. Idan kuma kana ƙin Allah da gaske, to ka ƙi bin umarnin Alkur'ani, ka saba masa. Dama mawaƙi yana cewa wai Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Wai kana saba wa Allah tabaraka ta'ala, amma kana bayyanar da san Allah. A zahiri kana nuna mutane kai masoyin Allah ne, amma a baɗini kuma baka da aiki sai saban Allah. Wannan a kiyasi ma ba zai yiwu ba. Saboda haka idan kana son Allah da gaske, to kai aikin Allah da gaske, ka bi umarninsa. Idan kuma wato kana kin Allah, to shikenan sai ka saba masa, sai kowa ya gani cewa kai ne saban Allah. Wannan aya wato tana nuna cewa Alkur'ani Allah ya sauka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da shi domin ya gargaɗi kafirai, ya gargaɗi kafirai wa ma'abuta jayayya da hukuncin Allah, ya yi musu wa'azi kuma ya janyo su ya kai su wurin Allah. Hakanan duk malamin da ya zama magajin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ayar shi ma tana yin magana da shi. Kira zuwa ga Allah ana buƙatar siyasa babba, ana son siyasa babba a ciki, sannan ana buƙatar juriya babba, ana buƙatar haƙuri kuma shi ma mai girma, domin babu wanda zai iya ɗaukar wannan nauyi sai wanda ya zama wato magaji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mai izini. In ba haka ba, sharri irin na kafirai da ƙazafi da ƙazaman maganganu da izgili da istihza'i su kaɗai sun isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar aikin da aka sashi. Amma saboda izini ne daga Allah, shi bai ma san suna yi ba. To haka nan duk mutumin da ya zama yana yin wa'azi ne akan izini, yana kan kujerar gado ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk abin da za a faɗa mummuna ba zai dame shi. Amma idan shi ya sa kanshi, to da an fara faɗin ƙazaman maganganu zai bar wa'azin ya koma kasuwa kawai, saboda dama ba sa shi aka yi ba, shi ya sa kanshi.
Na'am shi.
Ya sa ake so mu lura da wannan da kyau, kuma mu tara hankalin wuri guda, mu sani cewa wato soyayya ƙwaya ɗaya ce kuma zuciya ɗaya take shiga. In kana son Allah, to ka ware Allah shi kaɗai a zuciyarka. San Allah da san lahira da san duniya ba sa zama wuri guda. Kamar yadda ka san idan kana son Shamsiya, to sai dai Kamariya ta yi haƙuri. Idan kana son Hindu, to Da'adu sai dai ta yi haƙuri. Idan kana son Laila, Maila ta yi haƙuri. In kana son Salma, Sulaima ta yi haƙuri. Idan kana son a lahira, duniya ta yi haƙuri. Idan kana son Allah, ita ma lahira ta yi haƙuri. Haka yake.
Na'am.
Gwargwadon yadda ka kusanci gabas, gwargwadon yadda yamma za ta yi maka nisa. Ko ba haka ba ne?
Haka.
Idan kai gabas da yawa, to yamma ta maka nisa da yawa. Bai yiwuwa ka ce zan yi gabas da yamma a lokaci guda. In za ka so Allah, ka so Allah, ka kyala lahira. A to wanda a lahiran ne ba Allah ba ne? Idan ka samu Allah, lahiran ma sai ka ba da ita. Idan mutum ya samu yardar Allah, lahirar da waɗansu suke nema, kai ne za ka riga a wani zo mana, me ke faruwa ne? Wallahi ayyuka ne, gaji gaji gaji, wallahi salloli ne ba su cika ba. Guda nawa ake nema yanzu? Ana neman guda 70 ne, ce ga 100, kai ma taimake su. Saboda haka Allah shi ne abin nema. Man wajada Allah wajada kulla shay, wa man faqada Allah faqada kulla shay. Saboda haka biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya inganta daga wurinsa na bayanin addini ya shiga cikin wannan bayani da aka yi nan yanzu, cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya saukar zuwa gare mu, cewa ya umarce mu da mu bi Alkur'ani, littafinsa, mai masa da'a. To in dai mu bi Alkur'ani mai masa da'a ya zama wajibi, to mu bi annabi mai masa da'a shi ma wajibi ne, saboda yana cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Shine ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abinda aka saukar gare ku daga wurin Ubangijinku. Bin Alkur'ani wajibi, Bin manzan Allah shi ma wajibi. Shehu yana cewa wai fa in hada an nahjar rasuli fa innani ala nahjihi ma ishtu bawa hamidu asira garamin la azalu mutayyaman wa an nahji khairul khalqi lastu ahidu idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Saboda haka Allah ya datar da mu. Bin manzo Allah shine bin alqur'ani, bin alqur'ani shine bin Allah. Da annabi da alqur'ani abu ɗaya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Illa dai wannan qur'anin baya magana sai an karanta shi, wannan qur'anin kuma shi yake karanta kansa da kansa. Annabi kenan. Allah ya kara mana sansa da kuma koyi da shi. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubaidan wa farij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin karatu, sai di Musa dan Maulana